Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin kama tsohon minista kuma shugaban tsagin jam'iyyar PDP, Sanata Kabiru Tanimu Turaki SAN, bayan ya gaza bayyana a gaban kotun domin amsa wata tuhuma da ake yi masa. Mai Shari'a Peter Kekemeke ne ya bayar da wannan umarni a ranar Alhamis, bayan wanda ake ƙara bai halarci zaman kotun ba duk da cewa an sanar da shi ranar shari'ar tare da miƙa masa takardun tuhumar. A cikin takardar tuhumar, ana zargin Turaki da bayar da bayanan ƙarya ga Sifeta Janar na 'Yan Sandan Najeriya a wata takarda da ya rubuta a shekarar 2022 da nufin cutar da wani mai suna Sa'idu Muhammad Mai Nasara. Lauyan gwamnati Usman Rabiu ya shaidawa kotun cewa an shirya zaman ne domin wanda ake ƙara ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi, amma bai halarta ba duk da cewa an sanar da shi a hukumance. Ya buƙaci kotun da ta yi amfani da tanadin sashe na 396(2) cikin baka na Dokar Gudanar da Shari'ar Laifuka ta shekarar 2015 na Dokar Gudanar da Shari'ar Laifuka ta shekarar 2015 domin bayar da sammacin kama wanda ake ƙara da kuma tilasta masa bayyana a gaban kotu. Sai dai lauyan wanda ake ƙara, Abdulaziz Ibrahim SAN, ya buƙaci kotu ta ba su ƙarin lokaci domin gabatar da hujjoji na neman a soke ƙarar. Yana mai cewa ba dole ba ne wanda yake karewa ya bayyana kafin a saurari buƙatar tasu. A hukuncin da ya yanke, mai shari'a Kekemeke ya bayyana cewa babu wani dalili da aka bayar wanda zai hana wadda ake ƙarar halartar kotun duk da yake an sanar da zaman shari'ar. Ha kuma kotun ta yi watsi da buƙatar da aka gabatar na soke wannan ƙarar. Tana mai cewa dole ne sai an fara karɓar bayanin wanda ake ƙara kafin a saurari irin wannan buƙata. A don haka kotun ta bayar da umarnin kama Turaki tare da ɗage sauraron ƙarar zuwa 22 ga watan Afrilu mai kamawa domin gurfanar da shi a gaban kotu. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.